Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da sanya idanuwanta akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗan ƙasar Argentina, wato Lautaro Martinez mai shekaru 25, kamar yadda Football Insider ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son samun wanda zai maye mata gurbin tsohon daraktanta Fabio Paratici kafin ta kammala shirin kawo sabon koci ƙungiyar, kamar yadda jaridar Mirror ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa mai tsaron ragar Ingila Aaron Ramsdale na dab da amincewa da sabon kwantiragi na dogon lokaci tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji jaridar ESPN. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya tsaf domin biyan euro miliyan 60 akan batun kuɗin sakin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ɗan ƙasar Argentina Manuel Ugarte mai shekaru 22, kamar yadda Record in Portugal ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Raphinha mai shekaru 26, wanda ake alakanta shi da barin ƙungiyar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, ya yi watsi da iƙirarin cewa yana shirin barin filin wasa na Camp Nou a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda ya bayyana Truncal Live. A nan kuma an bayyana cewa mawuyaci ne ɗan wasa Joao Cancelo ya koma cikin tawagar farko ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana zawarcin Cancelo, kamar yadda aka bayyana cewa kocin ƙungiyar Arsenal ɗin Mikel Arteta ya yi aiki tare da shi a takaitaccen lokutansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kuma an bayyana cewa kocin ɗan ƙasar Sifaniya ya yi imanin cewa zai iya shiga dabarar aikinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gunners a halin yanzu, kamar yadda aka bayyana cewa Cancelo, duk da yana matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma baya jin daɗin zaman aransa saboda rashin buga wasanni akai-akai. Wani labari ya bayyana cewa dawowar ɗan wasa Neymar Junior zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona hakan ba zai yiwu ba. An bayyana cewa sunansa bai taɓa shiga cikin jerin ƙungiyar na kakar wasa mai zuwa ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da zaɓi ga Neymar, amma yana da zaɓin ƙungiyoyi uku na gasar Premier League da ke zawarcinsa. An bayyana cewa Manchester United, Newcastle United da Chelsea su ne ƙungiyoyin da ke son ɗaukar ɗan wasa Neymar. Kuma an bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyoyin tuni sun tattauna da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi fiye da sau ɗaya domin tattaunawar yiwuwar ɗaukar ɗan wasan ɗan ƙasar Brazil zuwa ƙasar Ingila, kamar yadda Alfred Martinez ya bayyana. A wani bayani da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Atletico Madrid Enrique Cerezo ya bayyana cewa ba mu san abin da zai faru da makomar ɗan wasa Joao Felix ba. A halin yanzu yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Idan ya gama bugawa ƙungiyar wasa a ƙarshen kakar wasa ta bana, ba mu sani ba ko zai iya sabunta aransa ko a'a. Zai iya ci gaba da zama a wani wurin a kakar wasa ta bana ko a'a, duk ba mu sani ba. Amma kada ku damu, zai ci gaba da buga wasa a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma an bayyana cewa hazaƙar da ɗan wasa Declan Rice ya yi a karawarsu da Manchester United ya sanya tauraron ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ya kai saman jerin sunayen siyayyar da Erik ten Hag yake son yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a lokacin bazara, kamar yadda Sunsport ta bayyana. Sai dai har kawo yanzu ana ganin Declan Rice ya fi karkata ga komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fiye da kowace ƙungiya ta gasar Premier League, sai dai ba a san menene zai faru ba. A wani bayaninsa, ɗan wasan gaba Tammy Abraham ya yi magana akan Jose Mourinho, inda Tammy Abraham ya bayyana cewa Mourinho yana fatan in yi aiki tuƙuru don in ɗaga abokan wasana tare da sanya farin ciki ga magoya bayan ƙungiyarmu. Kuma na tabbata a wannan lokacin ne nake buga ƙwallon ƙafa mafi kyau a rayuwata. Shi mutum ne mai son mayar da hankali kan wasanni na gaba, kuma idan kun yi nisa a gaba, ba za ku rasa muhimman bayanansa ba da cikakkun bayanai wanda yake baku a koda yaushe domin ɗaga darajar ku, in ji Tammy Abraham ga Jose Mourinho. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers tana tattaunawa don siyan ɗan wasa El Bilal Toure daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria akan kusan euro miliyan 25 tare da ƙari. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ita ma tana sha'awar siyan ɗan wasan, kamar yadda Foot Mercato ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace Ta yi tayin ba Wilfried Zaha kwantiragin da za ta na biyan sa fan 200,000 a duk mako domin ya ci gaba da zama a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. A halin yanzu, albashin Wilfried Zaha shine fan 130,000 a duk mako, kuma shine mafi girman albashi da ƙungiyar take biyan wani ɗan wasa, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu da ƙungiyar gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa guda ɗaya, ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, duk suna zawarcin ɗan wasa Musa Diaby a wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ba ta son siyar da ɗan wasan nata, don haka tana iya karɓar tayin da ya fice euro miliyan 50 kafin ta amince ta siyar da shi, kamar yadda jaridar El ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bar ɗan wasa Mateo Kovacic ya bar ƙungiyar a lokacin bazara. An bayyana cewa Manchester City, Bayern Munich da Manchester United duk sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Croatia, kamar yadda jaridar Guardians ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa wakilan ƙungiyoyin Newcastle United, Manchester United da Liverpool sun halarci kallon wasan ƙungiyoyin Nice da Rennes don kallon ɗan wasa Jean Clair Todibo. An kiyasta farashin ɗan wasan zai kai euro miliyan 45, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. A hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ta siyi ɗan wasan baya na tsakiya Jordan Beyer a matsayin ɗan wasan ta na dindindin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach a kan euro miliyan 15, kuma tuni ɗan wasan ya sanya kwantiragin shekaru 4.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.